Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yau ma ga mu ɗauke da wani sirri, shi kuma na biyan buƙata ne. Eh, in kana da wani buƙata da kake so Allah ya biya maka, sai ka samu guri mai tsafta, gunda ba hayaniyan jama'a, kuma ya zama yana da tsarki, gunda da tsafta, ba hayaniyan jama'a, ba za ka ji maganar mutane ba. Yawwa, sai kai alwala. In kai alwala, sai ka zauna ka karanta Suratul Kausar, wato inna a'ɗainakal kausara zuwa ƙarshen sura, ƙafa 1000 a dukkan 100 za ka karanta wannan huɗuba sau bakwai. Sannan a lokacin za ka dinga hayaƙi da bukuru saba'a ko bukuru ƙahari ko bukuru isan. To duk buƙatan da ka ambata za ta biya a wannan waje kafin ka tashi bi iznillahi ta'ala. Ganan huɗuban da aka gani, duk da dai ba wasali. Allahumma inni as'aluka ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya wasi'u, ya fattahu, ya razzaku, ya ganiyu, ya muguni, agni, agni, wato agni bi halalaka an haramika, wa bida'atika an ma'asiyataka, wa fadlika al-karimi an min suwa. Gashi nan dai zuwa ƙarshe, ba wasali gaskiya, karantawa mu ma zai ɗan ba mu wahala insha Allah. To haka za a karanta shi, sai ka samu a maka wasalin shi, duk da muna ɗan gaggawa wajen faɗan ne. To bi iznillahi ta'ala wannan huɗuban ƙafa bakwai za a karanta shi. To bi iznillahi ta'ala ko wani irin buƙata ne zai biya a wurin. Lalle wannan sirri mujarrabi ne.